Kamar yadda kuke kallon wannan bidiyon, hukumar kare haƙƙin masu siyan kaya ce ta jihar Kano CPC ta bankaɗo wani rumbun adana kaya wanda aka ɓoye gurɓatacciyar taba sigari a cikinsa, wadda kuɗin tabar ya zarce naira biliyan 4. Wakilinmu Nasir Salisu Zango ne ya rawaito cewa rumbun ajiye kayan wanda ke Sharaɗa a nan Kano mallakin wasu ƙwarori ne 'yan ƙasar waje wanda ba 'yan asalin Najeriya ba. Dalilin bankaɗo wannan rumbu na adana wannan gurɓatattun kaya ya samo asali ne tun daga lokacin da aka dinga saida wani gurɓataccen lemo ɗan jiƙo a jihar Kano, wanda ya sanadiyar mutuwar mutane da dama tare da jikkata wasu, wanda yanzu haka suna kwance a gadon asibiti suna neman magani da taimakon likitoci. A nan muke roƙon Ubangiji Allah i kare mu, Ubangiji Allah i kiyaye mu, Ubangiji Allah ya tsare mu daga shan irin waɗannan gurɓatattun kaya wanda suke hallaka mutane tare da illata su. Hukumar Karota ta jihar Kano na kira da al'ummar jihar Kano da su ringa bankaɗo tare da tona asirin waɗanda suka kama na sai da gurɓatattun kaya a jihar Kano, musamman ma waɗanda suka kama da expiring date. A nan muke roƙon Ubangiji Allah i kare mu ya kuma tsare mu, amin summa amin. Idan wannan shine karon ku na farko, muna roƙo da ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma an daɗe da yi mana subscribe, muna roƙo da ku danna like.